Fa da zafi zafinta yau kuma hukumar Hisba sun kama wasu mata guda takwas da wani namiji guda ɗaya suna aikata taliya a jihar Kano. Ko me ake nufi da taliya? Ku biyo ni ku ji me taliya take nufi. Kamar da kowa ya sani, hukumar Hisba tana kama masu baɗala a jihar Kano. To yau kuma an waye gari sun yi babban kamo inda suka kama mata guda takwas da namiji guda ɗaya suna aikata taliya. Kuma kalmar taliya ta fito daga bakin matan da aka kama ne, a inda suka ce fa su aikin su kawai maza su zo su ɗauke su, sai su je su yi musu taliya. Idan sun gama yi musu taliyar, sai su biya su kuɗi su dawo. Kuma duk taliyar da suke ana ba su kuɗi kimanin 50,000, kuma duka waɗannan mata ba su taɓa yin aure ba.
Dai haka mai mota ya zo ya faka ya ɗauke mu je mu masa taliya.
Sai ba da nawa?
Wani ya baka 20,000, wani 30,000, wani 15,000.
Iyayenki sun san da
Ko menene wannan taliyar? Ni har yanzu ban san me taliyar nan ba da Allah. Idan kun san me ake nufi da taliya, da Allah ku gaya min me taliya a comment section. Ku zo ku ƙara min ilimi me ake nufi da taliyar da ake yin ta 7,000 ko 8,000. Taliyar da na sani ba ta fi 1,000 ba. Ko akwai taliyar da ake girka da ta wuce 1,000, 2,000 ne? Ni ban gane ba. Magana ta gaskiya, abin takaici ne tunda a cikin yaran har akwai 'yan ƙananan yara, kamar yadda hukumar ta shaida da cewa manyan mutane su ɗauke su su je su yi wancan abin da suke kira da taliya. Ni wannan taliyar ce fa, ni taliyar da ake dafa ce har ake biyan 20,000. Kuma daga cikin matan ba ma wasu su ba ma irin 'yan cikin garin Kano mai, daga gefe gefe, wasu ma daga can suke zuwa su shigo domin su yi wannan taliyar. To don haka Allah subhanahu wataala ya shirya mana zuri'a mu baki ɗaya.